ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a 19 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce malam, menene hukuncin wanda ya mafarki bai yi wanka ba, ya makomar a har alfijir ya fito, ya makomar azuminsa? Azuminsa yana nan, sai ya wanka bayan hudowa alfijir ɗin. Da mutumin da ya mafarki ko da ana tsakiyar azumi, abin da zai yi shine ya yi wanka ya ci gaba da azuminsa. Da wanda ya mafarki kafin alfijir ya keto, shi ma abin da zai yi shine ya wanka ya ci gaba da azuminsa. Mafarki baya karya azumi. Abin nufi mafarki mutum ya ga yana saduwa da mace a cikin mafarki, wannan baya ɓata azumi. Tambayarsa ta biyu ce malam, muna buƙatar 'yan uwa su taya mu da addu'a kan wani lamari. To Allah ya biya buƙata. Ya tambaya ta gaba ya ce malam, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Menene hukuncin wanda yake sallama tare da liman a kowace sallah? Yana tauye ladan sallarsa, amma sallarsa ta yi. Ya saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fala taktalifu alaihi. An sa liman ne dan ake koyi da shi, da aka kar a saba masa. Kuma sai ce idza kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbir. Sai liman yayi kabbara ake yi, kar ku yi sai yayi. To haka nan idza raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka. In yayi ruku'u ku yi, kar ku yi ruku'u sai yayi. Da haka ka'ida ba za ka yi kabbara ba, ba za ka yi sallama ba, duk sai liman yayi. To idan ya zama kana yi tare da liman ka saba wannan umarnin, sai dai bai kai ba a ɓata sallarka da wannan, amma dai ladanta yana raguwa ba kamar na wanda ya bi liman ya yi bayan liman ya yi ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce sallar tarawih raka'a nawa ne ya inganta? To idan kana nufin iyakancewa, babu wani adadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a yi sallar tarawihi iyashi, kar a wuce ko kar a rage, babu wannan. An dai samu shi Annabi yakan yi raka'a 11, kuma Nana Aisha ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi kyawunsu da tsawonsu. Raka'a ɗayar Annabi ta yi raka'a 10 mu ta mafi, domin mu a raka'a 10 ba ma iya karanta izu 5. Za ka ga har a yi raka'a 10 a gama wani bai fi a karanta rabin izu ba, amma manzo Allah a raka'a ɗaya yakan karanta izu 10. Raka'a ɗaya yayi Baƙara, yayi Ali Imrana, yayi Nisa'i, duk a raka'a ɗaya. Wani sai ce shi iya raka'a 11 zai yi yadda Annabi yayi. To in haka ne kai ma sai ka karanta raka'a Baƙara da Ali Imrana da Nisa'i a raka'a ɗayanka, tunda shi manzo Allah da ya raka'a 10 kuma ya tsawaita su. Da haka malamai suka ce yin raka'a 10 da Annabi yake ko 11 ba yana nufin a tsaya a iya nan ba ne, ana iya ƙarawa, ana iya ragewa. Domin ya ce a hadisin Abdullahi dan Umar salatul laili masna masna, sallar dare ku rinka raka'a biyu dai kuna tahiya kuna sallama, raka'a biyu kuna tahiya kuna sallama. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan yana nufin ba iyaka, kawai sai dai ka'idar duk raka'a biyu ai tahiya ai sallama. Shi yasa zaka ga a ƙasar Saudi Arabia inda akwai manya-manyan malamai masana sunna wanda suka fahimci irin waɗannan maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da yadda da yawan mu muka fahimta, kuma a haramin Makka da haramin Madina Kaga dai ƙarshe kenan ko ana yin raka'a 20, suna wuce adadin raka'a 11. To kaga inda a ce akwai wani adadi da annabi ya iyakance da niyyar kar a wuce, to da ba za su wuce ba. Duk abin da kake tsammanin kana da shi na kishin sunna da fahimta, insha Allah a wajen in ba a fika ba, kai ma kuma ba za ka fi ba. To da ka dai sallar dare mutum yana da damar ya tsaya a raka'a 11 in ita yake ganin zai tsaya a kai, yana da damar ya kasa da haka, kuma yana da damar ya wuce haka, duk kuma sun inganta. Tambayarsa ta biyu ce, shin zan iya bin liman da ke sallar tarawihi ni isha zan yi sai in cika? Eh, za ka iya. Mai nafila yana iya jagoranta mai farilla, kamar yadda mun amsa wannan tambayoyin a baya. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya gafarta wa iyaye da maluma, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ce, malam, ni ne ina azumin nafila, sai matata ta buƙace ni da mu'amala ta auratayya, sai na ce ina azumi, shin na shiga haƙƙinta? Kuma shin tana da haƙƙin in tambaye ta izinin yin azumin nafila? Baka shiga haƙƙinta ba, domin kana da damar ka biya mata buƙata ta sha'awa, kuma kana da damar ka yi azuminka, duk wanda ka yi daidai ne. Shiga haƙƙi shine ka yi abin da ba daidai ba, amma in dai ya zama abu daidai ne in ka yi shi, to baka shiga haƙƙi a wajen yin daidai. Kuma idan mutum ya ɗauki azumi na nafila, shin yakan karya shi haka kawai babu wani dalili na shari'a, kamar rashin lafiya, kamar tafiya, kamar galafaita, haka kawai don biyan buƙatar sha'awa ka karya azumin nafila? Ko kana cikin azumin nafila sai ka ga abinci ya gifta ta gabanka ya baka sha'awa, sai ka ce bari in karya in ci abinci tunda daman ba dole ba ne? To yin haka ba daidai ba ne. Shi azumin nafila yinsa da farko shine ba dole ba, amma in ka riga ka shiga to sai ka cika. Ina fata an gane. Duk wani abu da aka ce nafila ne, yinsa da farko ba dole ba ne, amma idan aka fara to a cika. Domin idan ka karya to yanzu ka ɓata aikinka, shi kuma ɓata aiki laifi ne. Ubangiji ya ce wala tubtilu a amalakum, kar ku ɓata aikinku. Wala tartaddu ala adbarikum atanqalibu khasirin, kar kun yi gaba ku yi baya sai ku yi asara. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa, kar ku zama kamar wanda yake tufka kuma ya zo ya warware a banza. Wannan kaga ba ɗabi'a bace ta masu hankali. Da haka Imamu Malik ya ce waɗannan ayoyin dalili ne da suke nuna idan an fara ibadar nafila ba a ɓatawa sai an cika, amma farawar ba dole ba ne. To sannan mace tana da haƙƙin miji ya tambaye ta izini? A ba ta da shi, ba ta da shi. Ita ce ba ta da damar ta yi sai da izininka, amma kai kana da damar ka yi ko ba izininta. An gane ko? Haka shari'ar musulunci ta tsara. Yanzu idan za ka fita daga gidanka sai ka nemi izinin matarka za ka fita, amma ita fa sai ta nemi izini. Wannan shine tsarin shugabanci. Shi shugaba binsa ake, ba shi yake bi ba. Idan ka ce shugaba zai bi shi ma a bi shi, to ka ɓata shugabanci, ba shugaba kenan. Shi kuma miji shugaba ne, da haka shi ake neman izini daga wajensa. Uba shugaba ne, shi ɗa zai nemi izini daga wajensa. Amma shawara, miji yana iya yin shawara da matarsa, amma ba neman izini ba. Ma'ana in ta ce yi azumin ka yi, in ta ce kar ka yi kar ka yi, Allah bai bata wannan ba. Amma ita haka aka ce ita kar ta yi azumin sai ne sai da izininka. Amma kai kuma kana iya yin azumi ko ba izininta. Misali, ai ita kana da damar ka auri wata banda ita, ko ba haka ba? Yanzu kai zaka iya zamowa da mata biyu, to sai ka ce za ka yi azumi yau, ba ranar girkinta ba ce, to me alaƙa ta da azuminka? Amma ita kuma ba ta da damar ta yi maza biyu, kai kai kaɗai ne. Da haka ita komai nata naka ne, amma kai nata naka wata tana iya samu banda ita. Shi yasa malamai suka ce namiji yana da damar wani lokaci ya ƙi kula da matarsa ta fuskar saduwar aure, ya shiga wasu uzurrukan nasa.
Ba dole ba ne duk dare sai ka sadu da ita, saboda ai a wani daren in kana da wasu matan, daren ma ba nata ba ne, ballantana a ce a sadu da ita a daren. To kaddara ma baka da wata matar, sai kake so wannan daren kai sallah za ka yi ta yi, ba ta da damar ta zo ta ce ba za ka yi sallah ba. Ai ita tana da haƙƙi, eh tana da haƙƙi, amma naka haƙƙin ya fi nata, saboda naka haƙƙin yana isar ta ya isi wata, nata ne dole naka ne kai kaɗai. A zamanin Sayyidina Umar, wata mata ta kai mijinta ƙara a wayance, ta je fada Sayyidina Umar, ana zaman fada, bayan sun gaisa duk ga 'yan majalisa, sai ta ce mijina kullum sallah yake yi. Sayyidina Umar ya ce kai masha Allah, tana nufin sallar dare. Ta ce kuma kullum azumi yake. Ya ce kai masha Allah, kin yi dacen miji. Duk Umar shi bai fahimci ƙara take kawowa ba. Sai ta tashi ta fita. Sai ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba ko Abu Zarr Gifari ko Sayyidina Ali, ya ce ranka ya daɗe, baka fa fahimta ba, ita fa ba zuwa ta ka yaba wa mijinta ba, ƙararsa ta kawo. Sai ce to ni ban fahimta ba, a kirawo ta. Sai aka kira ta, sai aka ce wai da gaske ƙararsa kike yi? Ta ce ƙwarai kuwa, ƙara na kawo, ni ba yabansa na kawo a yi ba. Sai Sayyidina Umar ya ce to kai da ka fahimta, kai za ka yi mata hukunci, na baka dama. Sai ce to mu ɗauka cewa matansa huɗu, domin duk namiji Allah ya bashi damar ya auri ne mace huɗu. To idan matansa huɗu, kaga aƙalla in kwana ɗai ɗai ake rabawa, kan ya zo wajenta sai ya yi kwana nawa? Uku a wani waje, sannan ya zo wajenta ya mata kwana ɗaya. Sai ce to yadda za a yi, aje duk kwana uku ya yi sallarsa ta dare, ba ta da damar ta hana shi, amma a na hudun dole ya dakata ya zo ya biya mata buƙata, domin mu ɗauka waɗannan kwana uku na kishiyoyinta ne, damarsa ce ya kai duk inda yake so, Allah ya bashi, amma kwanan nan ɗaya ita nata ne, sai ya zo ya kula da ita. Kwana uku ya yi azuminsa, ba ruwanta da kwana ukunsa, amma a na huɗu dole ne ya bar azumi ya ci abinci. Shikenan sai aka yi hukunci, sai suka ci gaba da zama lafiya. Da haka mace ba ta da damar ta ce mijinta ba zai yi azumi ba sai ya nemi izininta, kamar yadda ita shari'a ta ce ai ba za ta yi azumi ba sai da izininsa. A'a, shi shugaba ne, ita kuma wacce ake shugabanta ce. Shi yana da damar yi wasu matan bayan ita, ita ba ta da damar yin wani namijin sai shi. Ba kuma mu da ba mu da dalilin kuma wace dan ne, saboda haka me mu ya ga dama. Dan me ita mace ba za ta auri maza uku ba ko huɗu ko biyu sai namiji ɗaya? Haka ne ita ya ga dama. Ba ku a cewa mai abu dan me zai yi abu da kayansa. Yanzu kamar kai ne da kuɗinka a aljihunka, sai in ce dole sai ka sai biskit, kai kuma alawa kake so ka siya, na isa? Ai ban isa ba, kuɗinka ne. To ikon da Allah yake da shi a kanmu ya fi ikon da muke da shi akan kuɗin aljihunmu, domin kai kuɗinka ma Allah ne ya baka, amma da kai da kuɗin naka da komai mallakarsa ce. To shi yasa wanda ya fahimci waye Allah, Allah baya abu ka ce masa dan ne, ya fi ƙarfin haka. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Kamar kai ne yanzu da akuyar ka zaka yanka, wani ya ce dan me zaka yanka ta, taka ce fa. To ikon da Allah yake da shi a kanka ya fi ikon da kake da shi akan akuyarka. Haka Allah ya ga dama ya ce maza su jagoranci mata, mata su nemi izinin maza, su kuma maza ba za su nemi izinin mata ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Kamar yadda su kansu matan ne da 'ya'yansu ai. Yanzu mace da ɗanta ta ce ɗanta kaza zai yi, kana da damar ka ce ba zai ba? Ɗanta ne. In dai ba saɓon Allah ba ne, dole ya yi, dole ya bi ta, uwarsa ce. Haka Allah ya ce. Wannan shine tsarin shugabanci da Allah ya sa dan rayuwa ta tafi daidai. Idan ba babba, ba wanda za a bi, ba wanda zai ce a bari, to rayuwa ta lalace. Rayuwa ta lalace. Da haka dai ita mace miji ba zai nemi izininta ba. Kuma na san an fahimci bambancin izini da shawara. Shawara kan miji zai nemi shawara, manzo Allah yana neman shawarar matansa. Bal akwai ishu ɗin da zai taso na 'ya'ya, duk da kai ne uba baka isa ka yanke ba sai da shawararta. Yanzu idan matarka tana shayar ma da ɗa, sai ta ce ita za ta yaye, bata isa ta yaye rana tsaka ta ce kawai ita yau za ta yaye ba sai da yardarka. Kuma kai ma baka isa ka ce ki yaye ɗan nan gobe gobe sai kin yaye shi ba, a'a, dole ne sai kun yi shawara. Ubangiji ya ce wa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan iyaye biyu suna so su yi iyaye ɗansu, Suka yi shawara, shawara ta yanke haka, to ba laifi su yi. Amma ɗaya ba da damar ya ce ni kaza za a yi. Da haka a zamantakewar aure akwai abubuwan da dole sai an shawarci juna, akwai kuma abubuwan da babu shawara a ciki, umarnin miji kawai ake jira. In ya ce eh eh, in ya ce a'a a'a. Sannan ya ce malam, yin sallar farilla, oke, mai yin sallar farilla zai iya bin mai sallar nafila? Eh, zai iya, kamar yadda mun amsa ɗazu ko. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum ya shek. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ba da lada ya gafarta wa iyaye da malamanmu, amin. Ya ce malam, me hukuncin wanda ya yi mu'amala ta auratayya da iyalinsa sai ya yi bacci ko kuma ba bacci ya yi ba har lokacin alfijir ya yi, wato sallar asuba, kuma bai yi wankan janaba ba, shin me hukuncin azuminsa? Azuminsa lafiya lau. Ana Aisha ta ce annabi yana yin mu'amala aure da iyalansa har alfijir ya keto bai yi wankan janaba ba, kuma daga baya ya wankan janabarsa kuma ya ci gaba da azuminsa. Da haka mai azumi yana iya kwana da janaba har alfijir ya keto da janaba a jikinsa, sai daga baya kuma ya wanka kuma ya ci gaba da azuminsa. Sai ce shin tulare, yana nufin turare ko, yana karya azumi? Domin akwai wasu fafon masu ƙarfi ƙarfi za ka ji har cikin maƙogwaranka. Wannan ma mun amsa a baya. Turare baya karya azumi ko kana jinsa a maƙogwaranka. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam, tambaya na kamar kwana nawa mutum yake yi idan ya tafi neman kuɗi ya bar matarsa? Wata 4 ake, ba sai neman kuɗi ba, ko ma me ka tafi, in dai tafiya ce ka bar iyali, to gejin abin da shari'a ta ce shine wata 4. Duk inda ka bar iyalanka wata 4 ka koma gida. Abin da ya faru shine yadda aka samu hukuncin a zamanin Sayyidina Umar, kun san yana da wani system, shi ya fara kawo wa shugabanni shi. Da daddare Umar yana sallamar kowa, duk wasu escort da duk wasu bodyguard, Umar sai ya ce su tafi su je su huta. Sai canja kamanninsa ya shiga buzaye, sai shiga gari yana yawo, dan idan ya ba da aiki ya je ya duba da kansa ya gani ana yi, ya shiga unguwannin talakawa ya ji matsalolinsu. Duk wani wajen da ba a tsammanin za a ga shugaban ƙasa kawai sai a gan shi shi kaɗai ya je wajen. To Umar yana haka. To wata rana yana yawo cikin Madina da daddare, sai bi ta gefen wani gida, sai ji ana waƙa daga gidan. Sai ya tsaya ya kasa kunne sosai, sai ji wata mace ce a gidan take waƙa, kuma waƙar bege take yi namijinta baya na. Tana cewa tafawala hadha al-lailu waswadda janibu wa arraqani alla khalila uda'ibu fa wallahi laula khashyata Allah wahdahu lahurrika min hadha as-sarir jawanibu. Tace wannan dare yayi mun tsawo, na kasa bacci saboda babu masoyina a kusa da ni wanda za mu yi wasa. Tace ba dan tsoron Allah ba da na gayyato wani ya taya ni bacci. To wannan magana ta tayar da hankalin Sayyidina Umar. Da ya koma ya zauna a fada washe gari, sai ya tura ya ce a je a taho da wanda duk suke gidan. Da aka je sai aka tarar mace ce ita kadai a gidan, aka taho da ita. To bayan an kawo ta, Sayyidina Umar ya sallami kowa, sai yake tambayar ta ya ce jiya na wuce ta gidanki da daddare sai na ji ana wata waƙa, waye ke wannan waƙar? Sai ya gaya mata waƙa, sai ta ce ni ce. Sai ce to me ya faru? Kin ce mijinki yayi nisa, babu masoyin da zaki wasa da shi, ina mijinki yake? Tace to ai mijin na kai ka riƙe shi, ma'aikacinka ne, ka tura shi aiki yau wata kaza bai dawo ba. Sai Umar ya ce to akwai matsala. Sai tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauko ‘yarsa Hafsa. Sai tambayi na Hafsa ya ce wata nawa mace take iya haƙuri idan mijinta baya nan? Sai ta ce ƙololuwa wata 4 ne. Kuma Allah ya yi ishara zuwa ga haka, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Idan mutum ya faɗa da matarsa ya yi mata fushi ya ƙaurace mata, Allah ya ce to ka ƙyale ta wata 4 kawai. Wata 4 namiji yake iya wa mace yaji. Fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. In ka haƙura ka dawo kafin wata 4 ko daidai wata 4, to shikenan komai ya wuce.
Wa in azamu talaqa, in kuma nufin ka sake ta kenan, to fa inna Allah samiun alim, Allah yana sani. To amma zaka ga wasu yanzu wata mata sai ta ce maka rabanta da mijinta ya kwanta da ita shekara kaza, kuma suna gida ɗaya, kuma ba mutuwa ya ba da ransa. Wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa zinace-zinacen matan aure suke yawa a cikin al'umma. Akwai matar da ta taba gaya min a Kano, mijinta yadda yake idan ya tafi ya batta, irin masu zuwa kudu ɗin nan ne neman kuɗi, idan ya zo ya mata ciki ya tafi ya batta, to sai an haihuwa zai zo suna. Kaga wata 9 kenan yake, ko sama da haka, ko ka ce shekara 2. Tace kuma wallahi malam, idan ya na yaye din ya tafi, in ya sake dawowa ya cikin ya tafi, sai wata haihuwar. Saboda babu hukumomin da suke kamo irin waɗannan mazajen suna hukunta su. Shi yasa duk sun tafi sun bar wa 'yan hizba aiki, sun bar matansu suna yawon banza, su ma sun tafi can tantal batete. Ko me ka je neman musu, ka sani cewa suna da wani haƙƙi bayan wannan a kanka. An ce wani dattijo ya ba wani saurayi aure masu irin wannan yawon, ya zo wata 1 2 ya ba amarya, wata 3, wata 4, wata 6 ya dawo. Amarya ta rikice ta ce wallahi sai dai a tafi da ita, sai dai a tafi da ke, ba ga buhun masara ba, ba ga buhun shinkafa ba, ba ga katan ɗin taliya ba. Ta ce wallahi dukka aje buhun masarar ka da taliyar ka sai mun tafi tare. Aka yi rigima, aka yi rigima, ya kasa shawo kanta, sai je gaya wa babanta, baba na bar mata buhun shinkafa, na bar mata na masara, na bar mata taliya. Sai ce to buhun biyan buƙata shi kuma nawa ka bar mata in buƙatar ta ta motsa shi? Ya ce yaro ka daina wannan magana, kawai za ka tafi da matarka, ka tafi da matarka. So da haka dai wannan ka'ida ce ta addini. To tun daga nan sai na Umar ya sa duk ma'aikatan gwamnati ya ce a sa ya zama doka, duk wani ma'aikaci da ake tura shi waje ya je ya aiki, to ya zama ana yin shifting wata hurhudu, dole ne wasu su dawo wasu su tafi, wata 4 kowa ya zo ya ga iyalansa. To wannan shine ka'ida, ba sai tafiyar neman ilimi ba, ba sai tafiyar aikin haji ko umra ba, ba sai tafiyar jihadi ba, ba sai tafiyar neman kuɗi ba, ko ma wace iriyar tafiya ce a musulunci, ƙololuwa in ka tafi ka bar matarka wata 4 ka dawo. Wata 4 fa an ƙure ne ƙarshe kenan, ba wai ana so sai ka kai wata 4 ba ne, in so samu ne wata 1 ka je, wata 2 ka je, in an matsa wata 3, amma dolen dolen ka wata 4 ka je, in ba haka ba to a gayyato ta ita kuma ta taho. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci, Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 59 daidai cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 60, faɗin Allah madaukakin sarki, wa idhistasqa Musa liqaumi fa qul nadrib bi asaka al-hajar. Kuma wannan shine darasin mu na 17 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To Allah yana ci gaba da lissafa wa banu Isra'ilawa ni'imomin da ya musu. Na daga cikin ni'imar a lokacin da suke rayuwa a halin ɗimuwa, a yanayi na tihu, wanda muka bayyana a darasinmu na jiya cewa sun Allah ya ce ku je ku shiga gari, suka ce ba za mu shiga ba. To daga nan kuma Allah ya jarabce su da ɗimuwa, ya riƙe su a wani waje guda, ba gaba ba baya, har suka yi shekara 40. To cikin abin da suka gamu da shi a wannan yanayi akwai matsalar rashin ruwa, domin wajen daman ba waje ba ne wanda yake da ruwa, kamar yadda muka faɗa tsakiyar sahara ce. Allah ya kawo musu abinci, ya kawo musu abin sha, ya rinka turo hadari ya nemi musu rumfa, to kuma sai matsalar ruwan sha ta taso. To shine sai suka zo wajen Annabi Musa suka ce ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwan sha. Shine ma'anar wa idhistasqa Musa liqaumihi, tuna yayin da Annabi Musa ya nema wa mutanensa Allah ya ba su ruwa, shine istasqa liqaumihi. Domin kalmar istasqa daga as-siqiyu ne, as-siqiyu shine sha, amma istasqa bi ma'ana talabar suqya, ya nemi a shayar da mutanensa ruwa.
A larabci akwai abubuwan da ake ƙarawa a jikin kalma don ta nuna nema, su ne ake kira da hurufu talab, haruffan da suke nuna kana nema. Kaga kamar gafara ya gafarta, istaghfara ya nemi a gafarta masa, da'ama ya ci, istata'ama ya nemi a ciyar da shi, fataha ya buɗe, istaftaha ya nemi a buɗe masa. To da haka nan ma inda ta aka yi saƙa ya shayar, amma istasqa ya nemi a shayar da shi. To da haka Annabi Musa ya nemi shayarwa amma ga mutanensa ba ga kansa ba. Istasqa Musa liqaumihi, Musa ya nemi a shayar da mutanensa ruwa. To kaga wannan ya nuna shari'ar istisqa, neman shan ruwa, shari'a ce da daddiya a zamanin Annabi Musa ma akwai ta. Idan mutane suka shiga fari aka rasa ruwa, akwai yanayin da shari'a ta ce a bi dan Allah ya yaye wannan kunci ya kawo ruwa. Shine abin da ake kira da du'a'ul istisqa ko salatul istisqa, sallan neman shan ruwa ko kuma addu'ar neman shan ruwa. Ana iya yin sallah kamar yadda sunna ta koyar a yi addu'a, ana kuma iya yin addu'ar ba tare da an yi sallah ba. Abdullahi dan Abu zai ce wata rana ana huɗubar juma'a, manzo Allah yana kan mumbari sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Yana shigowa ya dakatar da annabi yana huɗuba, ya ce ya Rasulallah, halakal amwal wan qata'ati subul, ya ma'aikin Allah, dukiya ta halaka, hanyoyin sadarwa sun yanke, fad'ullaha ay yasqiyana, roƙan mana Allah ya shayar da mu ruwa. Cewa halakal amwal, dukiya ta halaka, yana nufin dabbobi, domin a lokacin dukiyarsu dabbobi ce. To dabbobi idan babu ruwa, ƙasa ta bushe, babu abinci, mutuwa suke yi. Da aka ce ya ma'aikin Allah, dukiyar mu ta halaka, sannan hanyoyin sadarwa, fatauci, siye da siyarwa, yo oda, ai sai da kuɗi, in babu kuɗi wa zai fita? Da haka hanyoyin sadarwa, hanyoyin kai kawo, hanyoyin safara duk sun dakata, mutane ba sa zuwa siye da siyarwa, ba sa yi oda saboda tsananin fari da ake ciki. Ka roƙa mana Allah ya shayar da mu ruwa. Abdullahi dan Abu zai ce take sai annabi ya ɗaga hannu ba tare da an yi wata sallah ba, akan mimbarin na huɗu ba sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, ya Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa, Allah ka shayar da mu ruwa. Ya ce lokacin da annabi ya ɗaga hannu sama babu hadari ko daidai da ƙwayar muskala zarrati, amma kan ya sauke hannunsa kawai sai muka ga hadari ya haɗu. Ya ce ba a idar da sallah ba sai da muka yi ruwa ya mana duka sharkaf, muka fita cikin ruwa. Ya ce rana ba ta fito ba sai da aka yi sati ana ruwa. Kuma duk da haka aka sake zuwa sallar juma'a, manzo Allah ya sake hawa mambari yana huɗu ba. Abdullahi dan Abu zai ce ko dai wannan mutumin ko wani, sai ya sake shigowa ta dai wannan ƙofar ya ce ya ma'aikin Allah, halakal amwalu wanqata'ati subulu fad'ullaha lana ayyumsikahu. Yace ya ma'aikin Allah, dukiya ta halaka, hanyoyi sun tsaya cak, roƙan mana Allah ya dakatar da ruwan. Abinda wani yake nuna ɗan adam mai wuyan gane hali, ko an yi rana ya ce an yi rana. Kuma shi ruwa in babu shi bala'i, in yayi yawa bala'i, da babu shi a halaka, in yayi yawa a halaka, da babu shi a kasa tafiya, in yayi yawa ba tafiya. To da ka take annabi ya sake ɗaga hannu ya ce Allahumma alal akami wadh-dharabi wa butunil awdiyati wa manabitil ashjari, Allahumma hawalaina wala alaina. Allah wannan dutsen ayi ruwan ayi daji da shi, a kai shi cikin tsaunuka, a kai shi wajen bishiyoyi can suna buƙata, mu kan Allah a janye mana shi. Malamai suka ce da annabi ya ce Allah ɗauke ruwa, da daga wannan lokacin ba za a sake ruwa a duniya ba, saboda addu'ar annabawa karɓaɓɓiya ce. Amma kaga hikimar magana sai ce Allah a kai daji, ba wai a ɗauke ba, a kai daji, a kai gefe. Yanzu akwai wasu ƙauyukan su suna so, mu dai a Madina ya ishe mu, a kai musu can. Allah a sa mana shi a cikin rafuka da gulabe da fadamu, in muna buƙata kuma ma je mu tona. To daga nan dai sai ruwa ya ɗauke. Da haka wannan yake nuna a shari'ar Annabi Musa in ana fari mutane sukan zo su samu annabin su su ce kai mana addu'a Allah ya shayar da mu ruwa, kuma sai yayi. Mu ma kuma a shari'ar mu akwai haka. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye a duniya haka ake yi. Duk lokacin da aka shiga fari sai a zo a ce yayi addu'a, sai ya daga hannu ya addu'a, sai Allah ya saukar da ruwa. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun bai zama annabi ba, tun yana jinjiri, mutanen Makka sun gano yaro ne mai albarka. Idan ana fari ɗaukarsa kawai ake a tsumman goyo, sai a je gindin Ka'aba sai a ɗaga wa sama shi.
Da an ɗaga shi kenan magana ta ƙare. Shine Alfazazi ya ce yu'allu bihi mubkana diflan wa yunhalu. Ana to haka nan Abu Talib yana wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waƙa, sai ya ce wa abyada yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramil. Wa abyadu, mai farin goshi, yaro mai albarka, yustasqal ghamamu biwajhihi, fuskar sa kadai in aka nuna wa sama sai ta ruwa. Thimalul yatama, gatan marayu, ismatul lil aramili, mai ɗaukan nauyin gwagwaran mata, zawarawa kenan. To da dai akwai shari'ar istisqa a addinin Annabi Musa, akwai shari'ar istisqa a shari'ar mu. Wannan shine abin da ake kira da tawafuqus shar. An samu gaman katari, a can akwai, a nan akwai. Sau da dama wani abin zaka ga a wata shari'ar akwai, a wata shari'ar babu, saboda ka'idar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi da shari'arsa, kowane annabi da tsarin rayuwarsa da Allah ya shar'anta masa da shi da mutanensa. To amma wani lokaci akan samu dace, a shari'ar annabi wani akwai, a shari'ar mu ma akwai, a shari'ar mu akwai, a shari'ar su ma akwai. Yanzu kaga kamar azumi, Ubangiji ya gaya mana azumi ba mu ne farau ba, a dama ana yi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. An wajabta muku azumi irin yadda aka wajabta wanda suka gabace ku. Ashe kun yi azumi, wasu ma sun yi kafin ku. Naku ma wajibi ne, su ma nasu wajibi ne. Sai dai zai iya yiwa a samu bambance-bambance ta waɗansu fuskoki, amma dai kasantuwar sun yi azumi mu ma mun yi, haka ne. Kasantuwar nasu wajibi ne, namu ma wajibi ne, haka ne. To da haka Allah madaukakin sarki ce wa idh istasqa Musa liqaumihi. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu, cikin suratul A'raf. Mun yi wahayi ga Annabi Musa lokacin da mutanensa suka nemi musu addu'a shan ruwa. Amma a nan sai Allah ya ce shi ya nema, a can kuma aka ce nema aka yi a wajensa. To yadda za ka haɗa ayoyin biyu shine sai da suka zo suka ce Musa yi mana addu'a, sai ya je ya yi. Daka inda aka ce an nema a wajensa, wannan shine farko. Inda aka ce ya nema, ana nufin bayan an nema a wajensa. Wannan kuma yana nuna damuwar annabawa da larurar mutanensu. Duk wani annabi da mutanensa suka kawo masa koke ne ya shige musu gaba ya musu addu'a, to ba sa ƙasa a gwiwa, sukan shige gaba wajen su roƙa wa mutane Allah, shi kuma Allah yakan yi dan su saboda matsayinsu a wajensa, saboda alfarmar da suke da ita. To sai dai malamai suka ce wannan yana faruwa ne idan annabawa suna da rai, ka zo wajen su ka ce su yi maka addu'a, wannan haka ne. Amma idan annabawa sun ƙaura zuwa ga rahamar Allah, ba sa duniya, to kuma ba a zuwa kabarin su a roƙe su ko a ce su roƙi Allah suna cikin kabari, wannan kuma ya saba wa addini. Sayyidina Umar yana faɗa ya ce lokacin da annabi yake raye in muna fari wajensa muke zuwa mu ce kai mana addu'a sai ya mana. Amma yau da annabi baya duniya sai muka zo wajen baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib, da aka yi ce ya Allah, mun kasance lokacin da annabinka yana nan muna zuwa wajensa in muka shiga matsala sai ya roƙa mana kai sai ka yaye mana, amma yanzu gashi mun zo wajen baffansa, Allah baffan annabi kai mana addu'a. To sai malamai suka ce wannan ya nuna ne ba a roƙon mamaci ko da annabi ne, domin inda ana roƙon mamaci shi manzon Allah ko da rai ko bayan rai ya fi kowa, ko annabi yana kwance ba wanda ya kai shi daraja, ya fi Abbasu daraja duk da haka. To amma da yake shi annabin shi ya koya musu, idan mutum yana mace ba a roƙonsa, in yana raye kana iya cewa yi min addu'a, shi kuma sai roƙa maka Allah. Shine Allah ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. In dai da in suka yi laifi za su zo gabanka su ce Allah mun tuba, ga mu a gaban annabinka mun tuba, kuma kai annabin ka sa baki ka ce ya Allah ƙyale su yafe musu, to shi kuma Allah zai yi. Kaga ja'uka lokacin yana raye kenan, amma bayan baya raye ba wanda zai je kabarin annabi ya ce annabi roƙa min Allah gafara ko annabi yafe min zunubi na, wannan ya zama shirka, ƙofa ce daga cikin kofofin shirka. Annabawa sun kulle ta, kuma sahabbai da tabi'ai sun ce yin hakan bai halatta ba. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun yi wahayi ga Annabi Musa, ko kuma tuna yayin da Annabi Musa ya ce ya zo yana roƙon mu shayar da mutanensa. Allah ya ce faƙulna, sai muka ce da Annabi Musa ɗin idrib bi asakal hajara, je ka ka samu dutse ka doke shi da sandarka. To a nan an ce alhajara, idrib bi asakal hajara, je ka daki dutsen nan da sandarka. Wasu malamai suka ce wani dutse ne sananne. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Musa je ka ka dake shi.
Suka ce al ɗin da take cikinsa al ce at-ta'rifiyya, ma'ana an san dutsen, je kaka daki dutsen nan. To a ka'ida malamai suka ce magana ce fa ake ta mu'jiza, idan ita mu'jiza ta zama an yi ta da sanannen abu to bata burge ba. An gane ko? Kamar kai ne yanzu sai ka zo sai ka ce za ka nuna mana kai kana magana da dabbobi, ai za mu yi mamaki, mutum yana magana da dabbobi. Sai ka ce to bari in gwada muku, sai muka ce to bismillah gwada, kawai sai ka kira mana karanka. To a wajen masu hankali ba za ka burge mu ba, ai karanka ne. In so kake ka burge mu, je ka ka kira karan da baka san shi ba, kira wata dabbar da baka santa ba, ba ku da alaka. Amma karanka in ka kira to ka tarbiyyantar da shi kenan, ka koya masa ya iya. Ba za ka zo kai mana burga da cewa kana magana da ne dabbobi ba, a'a kana magana da dabbar da ka tarbiyyance ta ka koya mata. To wannan kuma ba burgewa ba ne, kowa ma zai iya. Da haka shi yasa malamai suka ce dutsen da Annabi Musa ya daka ba dutse ba ne sananne. Al ɗin da ke cikin alhajar a nan ba al ce ta'arifiyya ba, al ce jinsiyya, ma'ana samu duk dutsen da kaga dama ka dake shi. Kuma mun sani a cikin duwatsu akwai wanda suke da ɗabi'a ta ƙeƙashewa, ruwa baya fita daga jikinsu. Dutse iri-iri ne, masana sun sani. Akwai dutsen da ana iya samun ruwa a jikinsa, akwai dutsen da baya ruwa kwata-kwata. Shine Allah yake thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Duwatsu iri-iri ne, akwai wanda yana fitar da ruwa, akwai wanda baya fitar da ruwa, akwai wanda yana murmushewa, akwai wanda baya murmushewa. To da haka malamai suka ce a nan Allah yana so ya nuna mu'jiza ne, ya nuna bajinta. Da haka sai ce da Annabi Musa je ka samu koma wani irin dutse, da wanda yake iya fitar da ruwan, da wanda baya fitar da ruwan, da mai laushin da mara laushin, je ka kowanne ka ga dama ka dake shi da sandarka, za mu fitar da ruwa. To sannan malamai suka ce fitar da ruwa daga jikin dutse abu ne wanda yake da ban mamaki. A haƙa ƙasa a samu ruwa wannan abu ne mai sauƙi, amma a haƙa dutse a samu ruwa ya fi wahala. To ita ko mu'jiza Allah yakan yi ta ne akan abin da mutane ba sa zato ba sa tsammani, kuma sai su ga abin ya faru. To ai wannan shine isa ɗin da iko na Ubangiji subhanahu wataala. To da ka dai Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Musa ya ce je ka duk dutsen da ka ga dama dake shi da sandarka. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya bi wannan umarnin. Ubangiji ya ce famfajar min husnata asharata ainan, take sai da ya daki dutsen sai ya fashe, sai ya fitar da ƙofofi waɗanda suke ba da ruwa guda 12, idan duna na ruwa, mare-mari na ruwa, ko ka ce kan famfo kan famfo guda 12. To a nan malamai suka ce an yi wani abu da ake kira da suna ijazi, taƙaice zance. Da Allah ya ce wa idh istasqa Musa liqaumi fa qulna idrib bi asaka al-hajara, mun ce da Annabi Musa ya daki dutse da sandarsa. To ai Allah bai ce ya daka ba, kawai sai ce sai dutse ya fashe. To Musan bai daki dutsen ba ne kawai dutsen ya fashe? A'a, sai suka ce an taƙaice magana ne. Asalin zancen fadarabahu fanfajara. Musa sai ya bi wannan umarni na Allah ya je daki dutsen da sandarsa, sai ku dutse ya fashe, sai ya fitar da kofofi na ruwa guda 12. Me hikimar da yasa dutse da zai fashe sai ya fitar da kan famfo ko idaniya na ruwa guda 12? Suka ce dalilai ne guda biyu. Dalili na farko, su kabilun Yahudawa in ba ku manta ba kamar yadda muka faɗa su nawa ne? 12 ne, adadin 'ya'yan annabi Yaqub su 12 ne. Wa qatta'nahum musnatai asharata asbaqan umama, Allah ce mun kasa su a duniya gida-gida 12, kabila 12 Yahudawa suke da ita a duniya. Kowanne daga cikinsu in ka bi salsalarsa zai kai ka zuwa ga ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Yaqub guda 12. To Allah ya yi haka ne na farko don ya raba rigima a tsakaninsu, domin duk da wannan dangantakar tasu da cewa asalinsu ɗaya tushensu ɗaya, hakan bai hana ba kuma suna faɗa da junansu. To da haka dan kar a samu fitina, dan a raba rigima, shine sai aka yi wa kowace al'umma kan famfanta inda za ta je ta rinka ɗiban ruwa. Sannan malamai suka ce dalili na biyu, a ɗabi'ar ɗan adam ko ba yi da faɗa da ɗan uwansa, idan ya shiga cikin matsuwa faɗan yana iya faruwa. Yanzu idan ana zaune lafiya ba a jin ƙishirwa, in ka zo da ruwa wani ma ba zai karɓa ba, wani ma da yanga zai karɓa. To amma idan aka sha ƙishirwa aka sha ƙishirwa, ka zo da ruwan, ko da kowa ya san kowa zai samu, to wani ba zai haƙura a zo kansa ba, da rububi zai yi. To wannan rububin Allah yake so ya takaita, saboda ya san sun shiga matsala ta buƙatar ruwan. To shi yasa sai Allah ya ce kowace Ta je ta ɗibi ruwa a wajen da za ta ɗiba ita kaɗai banda ƴar uwarta, dan kar a yi rububi, dan kar a yi fitina. To shine Ubangiji ya ce fanfajaran min husnata asharata aina, sai dutse ya tsage, sai ga mare-mari na ruwa kai guda 12 sun bayyana. A wata ayar cikin suratul Araf, Ubangiji ya ce wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi asaka al-hajara fanbajasat min husnata asharata aina. Anan an ce fanfajarat, a can sai aka ce fanbajasat. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin infajara da inbajasa. Inbajasa idan ruwa ya fara bulbulowa a hankali a hankali, infajara idan ya gama buɗewa baki ɗaya, shine infijar. Suka ce domin ruwa yana da ɗabi'a guda biyu, lokacin da zai fara sauka yakan fito a hankali a hankali, ko zai fara bulbulowa yakan fito a hankali a hankali, amma daga baya idan hanya ta buɗe sai kuma kaga yana bulbulowa yana ambaliya. To da haka ruwan ya bi waɗannan matakai guda biyu, ya fara fitowa a hankali, daga baya kuma sai ya fito da ƙarfi da yawa, shine in bajasa a can, a nan kuma in fajara. Ubangiji ya ce kada alima kullu unasin mashrabahum, kowanne daga cikin ƙabilun Yahudawa sun san inda za su je su sha ruwansu. Allah ya ce sai muka ce da su kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku zama masu barna a ban kasa kuna mabarnata. To kalmar kulu washrabu, ku ci ku sha, umarni ne na halacci ba na wajabci ba, kamar yadda muka faɗa a jiya. Allah yakan ce da mu mu ci, yakan ce da mu mu sha, ba wai dan yana tilasta mana ci ko tilasta mana sha ba, a'a, dan ya nuna mana ya halatta mana mu ci, ya halatta mana mu sha. Lokacin da zan ci ina da buƙata, kila ya sha bamban da lokacin da kai kuma zaka ci, lokacin da na koshi, lokacin kai kuma kake jin yunwa. To da ka umarnin kowa ya ɗabbaka shi gwargwadon bukatarsa. In kana jin yunwa ka ci, in ka koshi ka kame, in kana jin kishirwa ka sha, in ka koshi ka kame. Da haka wannan shine amru ibaha, umarni na halacci, ba amru ijabin, umarni na wajabci ba. To sannan Allah madaukakin sarki sai ce min rizqillahi, daga arzikin Allah. Malamai suka ce cewa daga arzikin Allah ya nuna Ubangiji shi ke azurta bayi, arziki asali na Allah ne. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki shi ke azurta bayi. Duk wani abu da za ka yi tinkaho da shi na arziki, ka sani na Allah ne, ara maka yayi, amma asalin mai mallaka arziki shine Allah subhanahu wataala. To sannan malamai suka ce su bani Isra'ila da aka ce ku ci daga arzikin Allah, ya nuna wannan abin sun same shi ne ba da wahala ba. Suka ce domin in ka ji mutum yana nawa nawa, to wahala ya samu, amma aka ce na Allah, to abin da ka samu ma babu wata wahala a ciki. Domin wannan ruwan da almannu da asalwa da duk aka ba bani Isra'ila, ba wata wahala da suka yi wajen samun sa. Ba kamar kai ba ne da ka je ka buɗe kasuwa, kai sana'a, ka samo kuɗinka, ko ka je kai aiki, wata ya cika aka biya ka albashi, wannan akwai guminka a ciki, ko da yake Allah ne ya baka. To amma mutum yana zaune a kawo masa, wannan babu wani guminsa a ciki. Da haka su wannan abin da Allah ya ba su babu guminsa a ciki, shi yasa aka ce min rizqillah. Sannan malamai suka ce hikima ta biyu da yasa Allah ya idafar rizq, arziki, zuwa ga zatinsa, dan ya nuna musu ni'ima da ya musu. Kuma dama a cikin bayanin ni'imomi ne, ka tuna ni'imar da Allah ya maka, ka tuna Allah ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. To wannan a cikinsa kamar akwai gorantawa a fakaice, ku ci daga arzikin Allah. Ma'ana Allah yana tunatar da su ni'ima, kuma a lokaci guda yana goranta musu, yana neman da su yi godiya, kuma yana tuna musu da cewa shi fa shine ya musu wannan ni'ima din, da aka kiyaye dokokinsa. To sannan wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a ban kasa kuna mabarata. Kalmar al-afiyu a larabci tana nufin al-fasadu, sannan kalmar al-fasadu ma tana nufin al-fasadu. Da al-afiyu da al-fasadu ma'anarsu shine barna. To sai aka ce wala ta'thaw, kar ku yi barna, fil ardi, a ƙasa, mufsidina, mabarnata. To sai malamai suka ce me yasa Allah ya bambanta lafuzzan guda biyu tare da ma'anarsu ɗaya? A madadin ya ce wala tufsidu fil ardi mufsidin, ko ya ce wala ta'thaw fil ardi afin, amma sai ya ce wala tufsidu fil ardi kuma ya ce mufsidin, kuma ma'anar magana ɗaya ce. Sai suka ce na farko dan Allah ya ƙara mana yawan kalmomin larabci, domin shi Qur'ani balaraban littafi ne, yana karantar da kai addini kuma yana karantar da kai yaren larabcin da gogewa a cikinsa. Da haka idan kai da a larabcinka kawai alfasadu ka sani barna, to yanzu ka ƙara sanin al'afiyu ma ma'anarsa shine barna, al'afi maɓarnaci, sannan al-mufsidu shi ma maɓarnaci. To sannan wasu malaman suka ce a'a, duk da haka akwai bambanci. Al'afiyu mummunar barna, alfasadu barnar da bata kai waccan ba, ma'ana kakwai babbar barna kuma kakwai karama.
An gane ko? Waɗansu malamai suka ce a'a, abinda Allah subhanahu wata'ala yake nufi, kar su yi barna kuma su mai da barnar halal, su halatta wa kansu yinta. Suka ce domin mutane iri biyu ne, akwai mai laifi kuma ya san laifi yake, akwai wanda yake laifi saboda sabo da laifin har yana ganin laifin ma ba laifi ba ne. To mutum idan ya kai irin wannan gejin a barna, ya kai inna naha, muninsa ya kai muni. To abin nufi, kada ku mai da barna ta zama halal, kada ku halatta wa kanku da kanku barna, kada ku rinka yin barna ba tare da jin laifi kuke aikata ba. Shine ma'anar wala tufsidu fil ardi wa wala ta'saw fil ardi mufsidina. Sai Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ya ce wa iz qultum ya Musa, ku tuna yayin da kuka ce ya kai Musa. Ma'ana wannan ma wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya musu. Abin da ya faru shine lokacin da suke cikin wancan hali na tihu ɗimuwa, mun karanta a baya Allah ya rinka sa ana kawo musu abinci daga aljanna, abin sha daga aljanna, kuma abinci iya abinci ta fuskar jin daɗi da ni'ima da morewa, abincin da a duniya ma a lokacin babu irinsa ta fuskar kima da daraja da tsada da lafiya da gina jiki. To amma bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam, musamman idan ya kasance yana da ɗabi'a ta butulci, ta kafirci, wanda su banu Isra'ilawa suke da ita, sai suka zo suka samu Annabi Musa suka ce ya Musa, kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, abinci ɗaya ya ishe mu, kullum aikacin nama, kullum aikashin zuma, mu abinci ɗaya ya ishe mu. To kaga wannan yana nuna maka su wane ne su, butuli ne ƙarshen butuli. A wannan lokacin a duniyar fa mutane fama suke da hatsi, su aka ware su aka keɓance su, laifi suka yi wa Allah, amma kuma duk da haka yake karrama su, yake kawo musu abinci daga aljanna, amma kuma kaga abin da za su gaya masa, a madadin su tuba, a madadin su girmama Allah, su gode masa akan wannan ni'ima da ya musu, amma sai suka zo suka samu annabin da shi ya roƙa musu ai musu hakan, sai suka ce ya Musa, kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa mun gaji da abinci iri ɗaya, ba za ma mu jure masa ba. Fad'u lana rabbaka, roƙan mana ubangijin naka, ba mai ubangijin mu ba, ubangijin naka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa. Ma'ana mu mun gaji daga abincin sama, a ba mu kuma na ƙasa. Min baqaliha, a fitar mana da bakal. Bakal wasu malamai sun fassara da dangin rogo, irin su rizga, irin su dankali, irin su doya, su ne buƙul, abubuwan da suke fitowa daga cikin ƙasa, waɗanda su a ƙasa suke ‘ya'ya, sai an zo an ja ko an haƙa sannan a fito da ‘ya'yan. Wannan su ne buƙul. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce buƙul kayan gwari, irin su ɗata, irin su yalan bello, irin su goruba da makamantansu, kayan gwari irin su karas. To daka lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qithaiha, kuma kace ubangijin naka ya fitar mana daga dangin duma, qitha dangin duma, irin su kabewa, irin su gurji, irin su gwanda da sauransu. Wa fumiha, da kuma fum. Fum malamai sun yi saɓani akan menene fum. Waɗansu malaman sun ce alkama ake nufi, to amma zance mafi inganci fumu ita ce tafannuwa. An gane ko? Fumu ita ce tafannuwa.
To da ka wa fumiha, da kuma tafannuwa, wa adasiha, da wani dangi na wake wanda ake kiransa da suna adas. Ana samun sa da yawa a ƙasar Misra, ana samun sa a Sudan. Adas ɗin Banu Isra'ila ake ce masa, wani wake ne wanda ake yin fate-fatensa, fashashen wake ne, ba irin namu wannan na Najeriya ba, wani nau'i ne daga cikin nau'ukan wake, shine adas. Wa basaliha, da kuma albasa. To yanzu dan Allah ka kalli abubuwan da suka lissafa wanda suke so a canja musu da su. Kana cin nama soyayye na ɗan shila, kana shan zuma, amma kana neman a baka kabewa, kana neman a baka albasa, kana neman a baka tafannuwa. Kaga wannan ya nuna maka cewa tsabar butulci ne, shi yasa ma hankalinsu ya rufe, tunaninsu ya kulle, suka rasa ma me za su ce a canja musu ɗin da shi, kawai saboda dole sai sun saba wa Allah, dole sai sun butulce masa. Amma da a ce ma ca suka yi a canja mana naman tsuntsu da naman dabbobi, kaga ai nama kusa yake da nama. Amma yanzu aka ce a canja nama a kawo albasa, a kawo wake, a kawo tafannuwa, a kawo gurji, a kawo kankana, a kawo kabewa. Shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ku wani irin hankali ne da ku, wani irin tunani ne da ku? Yanzu kwa nemi a musanya muku da na ƙasa ƙasa akan na sama sama? Yanzu kwa nemi ku a canja muku da wulaƙantacce a madadin mafifici? An gane ko? To shi dai Annabi Musa ba ruwansa, sun ce roƙi Allah, kuma ya ba su shawara, suka dage, mu dai hakan muke so, mu dai kawai a canja mana ya ishe mu. To waɗansu malaman suka ce wannan ɗabi'ar ba ɗabi'ar Banu Isra'ila ba ce kawai, ɗabi'a ce ta mutum in dai imani bai shiga zuciyarsa ba. In dai mutum ne a tsurarsa na mutum ba mai imani ba, to yana da irin wannan miyagun ɗabi'un. Imani shi yake sassaita mutum, yake gyara shi, yake sanin in an masa ni'ima ya gode, yake sanin in ma zai nemi canji to ya nemi canji da daidai ko mafi wanda yake da shi, amma ba na ƙasa ba. Shine Allah ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'an, sai ce illa almusallin. Wannan dama ɗabi'a ɗan adam ce. Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Da ka kowaye ma haka zai yi in dai ba imani ne da shi ba. Allah ya maka babban ni'ima amma ka koma kana neman ta ƙasa ƙasa saboda idan ka ya rufe. To da ka imani shi yake sa mutum ya san girman ni'imar Allah kuma ya iya gode masa in yi masa ni'imar, sannan kuma ya iya masa ladabi ko da sauyin zai nema ya nemi sauyi wanda yake ya dace. To amma za mu ga da yawa cikin mutane a yau akwai masu ɗabi'ar Banu Isra'ila. Allah ya maka 19 ta arziki amma ka dawo ka wulaƙanta kanka, ka kaskantar da kanka. Allah ya maka wata baiwa da da yawan mutane suna sha'awata amma ka raina, ka wulaƙanta, ka dawo kana kaskantar da kanka. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam in babu imani a tare da shi. Shine suka ce yanzu da zaka gwada zaka ga haka ɗan adam yana da sa ido akan abin da ba nasa ba, kuma komun kankantar abin komun wulakancin abin. Suka ce yanzu da zaka zo da kwano guda 100 nan duk ka sako abubuwa mabambanta na ciye-ciye na daɗi, sai ka ce wani zo ka buɗe waɗannan kwanukan guda 100 ka ci komai amma banda ɗaya, 99 banda ɗaya. To in ba a yi sa'a ba bayan duk ya buɗe ɗarin 99 nan ya ga abin da ke ciki ya ci, sai ya ce ni dai wancan na fi so. Ko da za ka ce masa wancan fa cikin ba komai, sai eh dai ni dai shi na fi so. A'a wancan fa cikin kashi ne, eh dai shi na fi so. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana da san abin da bayi da shi, kuma abin da bayi da shi yana burge shi ko da na san ya fi wancan. To dai a nan Allah ya kawo abin ne a matsayin zargi, da haka ko da kai ne kake da irin wannan ɗabi'a to ka sani ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Idan Allah ya maka abu ka gode, to wanda baka da shin sai ya ƙara maka. Wa in ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Amma idan ya maka abu ka raina to ba za ka yi gaba ba, baya za ka ci, ba za ka samu wanda baka da shi din ba, kuma wanda kake da shi din ma sai ka zo ka rasa. Kuma inda ma in ka rasa za ka zauna lafiya shikenan. To amma idan Allah ya ƙwace na hannun naka kuma sai ya sa ka cikin wani bala'i dan ya nuna maka cewa abin da kai din can kayi kuskure. Da haka dai suka ce fad'u lana rabbaka yubayyin lana min yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala sai Annabi Musa ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yanzu kwa nemi a musanya muku makasa ƙasa da mafifici ko na mafifici da na ƙasa ƙasa.
Shi dai Annabi Musa sai ya roki Allah ya ce to ga abin da banu Isra'ilawa suka ce, ka canja musu ya Ubangiji, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. To shine sai Allah ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ka ce da su duk garin da suke so a duniya su je, in dai wannan ne ai akwai. Yanzu in kana neman albasa har sai kai mata kiyamul laili, ba ga ta nan a kasuwa ba, ko kuɗi zaka je ka siya. In kana neman muruci ko kana neman karas ko kana neman tafannuwa ko kana neman wannan, duk ba sa buƙatar sai an ɗau wani tsawon lokaci, ai ga sana. Da haka wasu malamai suka ce da Allah ya ce da Annabi Musa ka ce da su ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, kamar gwaba musu magana akai. In wannan ne ku je mana, ko ina za ku samu. Har wannan sai kun ce Annabi Musa ya roƙa muku wannan, ai da mun kuna da shi. Ashe kenan ka gane abin da baka da shi shi yafi kamata ka mai da hankali wajen ka yi ne ka samu, ba abin da kake da shi ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai suka ce shi yasa ma aka ce ihbitu misran, aka kawo kalmar Misra ɗin na kira, ku je kowane birni. A nan ba Misra ta Fir'auna ake nufi ba, a'a kowane birni, domin a larabci kowane birni ma sunansa Misra, an gane ko? To amma idan ana so a bambance Misrar Fir'auna ake nufi ko sauran misrori, ma'ana sauran birane, to sai a kawo wancan ma'arifa, wannan kuma sai a kawo shi na kira, ihbitu Misra. Amma a nan ihbitu misran bitanwin, da haka na kira ne, ku shiga kowane gari, fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuke tambaya din ai za ku samu a ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa duribat alaihim dhilla, sakamakon haka sai muka jefe su da kaskanci, tun daga nan ba su sake ci gaba ba kuma a rayuwa, sai baya suke yi. Wal maskana, muka jefe su da talauci, tun daga nan abincin ci kuma sai ke nema ya gagare su. Duk da waɗansu malamai suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ce ya jefi Yahudawa da kaskanci, me yake nufi? Shin yanzu Yahudawa maɗaukaka ne ko makaskanta ne? Wanda bai fahimci Qur'ani ba sai ya ɗauka maɗaukaka ne, amma makaskanta ne. Kaskancin da Allah ya jefe su da shi shine duk al'ummar duniya ta tsane su, yadda kaga mujiya a cikin tsuntsaye. Hatta kiristan ƙwarai ya tsani ba Yahude, ballantana musulmi. Suna ta neman sunan amma Allah ya hana musu sunan. Suna ta zaluntar mutane amma su fito su yi mu'amala da mutane gaba da gaba tsoro suke ji. To Allah ya jefe su da baƙin jini, ba a son su, ba a ƙaunar su. Ma'ana Allah ya yi musu hanau mannau, ko ya ba su da wani hannun ya ƙwace da wani hannun. Ba dai ɗaukakar duniya kuke so ba, to ga ta nan, amma kuma duk duniyar za ta tsane ku. To sannan Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu talauci. Wani zai ce ya za a ce Yahudawa talakawa ne? To talauci iri biyu ne, akwai talaucin zuci, akwai talaucin hannu. Yahudawa ba su da talaucin hannu. Zaka ji ana cewa su suke juya economy na duniya, tattalin arziki a hannunsu yake, haka ne, amma kuma duk da haka zuciyarsu matsiyaciyar zuciya ce, ba su da wadatar zuci. Domin manzo Allah ya ce daman ba ka tara kuɗi shine mawadaci ba, mai yawan kuɗi shine mawadaci ba, mai wadatar zuci shine mawadaci. Laysal gina an kafaratul ard, innamal gina ginan nafs. Ba ka tara kadarori a duniya da kuɗaɗe a bankuna shine kana da kuɗi ba, a'a ya zama kana da wadatar zuci. Zaka ga mutum yana da kuɗi fan taɓa sama, amma ba yi da lokacin hutawa, kullum cikin nema yake. To wannan matsiyaci ne, ya wa kuɗi neman da talaka ma baya masa irinsa. Wannan matsiyaci ne, ba hutu. Yana da kuɗi amma duk da kuɗin da yake da shi bai daina hangen na wasu ba. Turawa suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza, amma haka bai hana su shiga wata matalauciyar ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka su kunna mata wutar faɗa don su saci kuɗinta ba. To wannan shine talaucin su da suke da shi, ba talaucin abin hannu na zahiri ba, a'a talaucin zuci. Allah ya jarabce su da talaucin zuci. Idan Allah yana so ya azabtar da kai a duniya sai ya sa maka son kuɗi na bala'i, kai ta nema ba za ka iya zama ka huta ka ci ba. Kuɗin da za ka ci nakan ne ba, amma yi wa kanka da kanka keta kake yi. Sai ka ji an ce Alhaji mai kaza mai kaza mai kaza, amma ka ga rigar jikinsa sai ka tausaya masa, mai kaza mai kaza mai kaza, amma ba zai iya cin abinci ya koshi ba. Ana gaya min wani mai kuɗi wai har nema yake a taya shi da addu'a Allah ya sa ya iya kashe kaza a kuɗinsa. Na ce to ai ni in ni ya gaya ta zan Allah ya sa kar ka kashe, Allah ya ƙara maka zuciyar nema.
Kai kai in ka mutu dai ba ranar da zaka mutu kila ranar za a yi sababbin kuɗi. To shi yasa zaka ga wani mai kuɗin in ka kalle shi ba mai kuɗi ba ne, mai gadin kuɗi ne. Akwai bambanci tsakanin mai kuɗi da mai gadin kuɗi. Dabge shi ne zaka ji irin wannan yaran su suna cewa babansu lamba 5 ɗinsu mai tsaron gida, mai lamba 5 mai tsaron gida, mai tsare musu kuɗi kenan. Zaka ji yara ana suna kirari suna ala giwa a ce a sha nama. To kai ka tara ba sadaka ba zumunci ba kyauta ba kaza ba kaza, kai baka ci ba baka ba wani ya ci ba, kai baka gode wa Allah da ya baka ba. Wannan shine talaucin da Banu Isra'ilawa suke fama da shi. Amma ba wai talaucin in an buga lissafi suna da kaza da kaza da kaza a foreign reserve, su suke da bankuna kaza da kaza da kaza, amma duk da wannan hakan bai hana su ba su tafi nema, bai hana su ba su zubar da mutunci wajen neman kuɗi, bai hana su ba su yi zalunci, bai hana su ba su saba wa Allah, bai hana su ba su yi kaza. Suna mu'amalantar duniya wajen neman kuɗi irin mu'amalar talakan da bai da komai, alhalin su suna da shi. To shine Allah ya ce wa duribat alaihim dhilla, mun dora musu kaskanci, wal maskana, kuma mun jarabce su da talaucin zuci. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun juyo da fushin Ubangiji. Tun daga nan Allah ya fushi da su. To kuma duk wanda Allah ya fushi da shi ba za ka taɓa ganin haske a cikin rayuwarsa ba, ba za ka taɓa ganin ci gaba a rayuwarsa ba. Ko kaga yana ci gaba to ci gaba ne na mai haƙa rijiya, yana ƙasa yana ganin ya ci gaba. Ko kaga yana ɗaukaka, ɗaukaka ce irin ta biri, yana sama tsuliyarsa tana fitowa fili ana masa dariya, shi yana ganin ya ƙure bishiya ya yi sama. To irin wannan shine abin da suke fama da shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Abin da yasa suka samu kansu a cikin wannan yanayi saboda suna kafircewa ayoyin Allah. Da haka Yahudawa ba wai Allah ya yi musu abin da ya musu ba ne saboda sunan su Yahudawa, halin su ne ya ja musu. Abin da wannan yake nufi, ko kai ma in kai hali irin nasu, irin abin da ya same su zai same ka. Shi yasa akwai da yawa Yahudawa da baƙaƙen fata, Yahudawa 'yan Afirka, Yahudawa Larabawa, ma'ana masu ɗabi'a irin ta Yahudawa. Irin abin da yake samun Yahudawa su ma shi yake samun su, saboda halin su ya zama iri ɗaya. Ba su da godiyar Allah, ga su da kafircewa Allah, duk dokar da Allah ya sa sai sun tsallaka ta. To Allah ba zai taɓa barin su su zauna lafiya kuma a rayuwar duniya ba. Su ma in kuɗin ne da su sai ya sa musu talaucin zuciya, su ma ya yi fushi da su, ba dai su ci gaba ba ci gaba mai ɗorewa, ba dai su samu yarda ba a wajensa da gettuwar al'amura. Kullum a cikin matsala suke, sai dai in an ƙyale su a nan sai a taɓa su a can, in nan ya kama sai kuma can ya kwance. To da haka Allah ya ce zalika bima asaw, ba zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Kuma saboda suna kashe annabawa ba tare da annabawan sun yi musu laifi ba, ballantana har su cancanci a kashe su. Ma'ana suna sakanya alheri da sharri, domin shi annabi alheri ya kawo duniya. Duk wani mai hankali da tunani a duniya kamata ya iya ba da rayuwarsa dan annabi, saboda abin da annabi ya zo maka da shi rayuwa ce ya kawo maka. To kamata ya kai ma ka iya fansar annabi da rayuwarka. To amma su Yahuda ba haka ba ne ba. A madadin ma su yi wa annabawa tukuici ta hanyar su girmama su su mutunta su, a'a rayuwarsu suke nema. Da haka suna saka alheri da sharri, shine ma'anar yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Malamai suka ce da Allah ya ce bighairi al-haqq suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba, ba fa yana nufin annabawa akwai laifin da suke cancantar a kashe su da shi ba. A'a, abin da Allah yake so ya nuna mana shine tabbas akwai laifin da mutum yakan iya yi ya cancanci kisa. To su annabawa kwata-kwata ma ba sa irin wannan laifin, ballantana ka ɗauka sun yi laifin ne sun cancanci kisar sannan suka kashe su. A'a, annabawa ba sa wa wani laifi, ballantana laifin da ya cancanci a kashe su, ballantana har ma ka kashe su. Ma'ana dai kawai Allah yana so ya ce ne Yahudawa suna kashe annabawa, kamar yadda ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi wa bashirhum bi azabin alim. Wannan yana daga cikin mugayen halayensu. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Allah ya ce zalika bima asaw, duk wannan abin da kaji mun yi musu na wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah, zalika bima asaw, saban su ya ja musu. Wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance yan ta'adda, suna ƙetare dokokin Allah, suna ƙetare kuma haƙƙoƙin bayan Allah, su zalunci Allah a nasu haƙoƙin kuma su zalunci bayan Allah a nasu haƙoƙin.
To da haka wannan shine ɗabi'ar Yahudawa mummuna da Allah maɗaukin sarki yake labarta mana su dan mu ji kuma mu kiyaye. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.